Yawancin mata da suke da matsalar rashin kawowa, ka ji mace ta ce, "Ni ai bana kawowa, ni ban ma san menene kawowa ba," ko kuma ka ji mace ta ce, "Ni wai me yasa wasu matan suke cewa suna jin daɗi, ni bana ji, ko kuma ni ba mace ba ce?" Ko kuma ka ji yawancin mata suna cewa su wallahi ba su san ma menene daɗin namiji ba, ko kuma ka ji mace ta ce, "Ni bana sha'awa." Akwai su da yawa. To uwar gida, idan kina da wannan matsalar, to gaskiya larura ce ta sanyi ta yi miki yawa sosai. Amma ke lafiyayya ce, especially idan kika san kina haihuwa. Saboda ita kin ga haihuwa da kuke gani, ba wai namiji ne kawai yake watsa sperm ɗin shi mace ta samu ta haihu ba, dole sperm ɗin mutum biyu ne suke haɗuwa su ba da ɗa. Don haka kuma dole kina kawowa. In har ko kina haihuwa kina kawowa, sai dai baki sani ba kina kawo ko ba kya jin daɗin kawo, ko kuma sanyi ya miki to gaji da gashi za ki ji daɗin amma shi ya hana ki ji daɗin, ko kuma kina kawowa amma sanyi ya hana ki san ma kina kawowa, ko kuma ke mace ce amma sanyi ya hana ma ki san ke wace ce ki. Yawwa mata, ku gane, babu yadda za a ce mace ba ta jin daɗin jima'i ko kuma a'a ba ta kawowa kuma tana haihuwa. Gaskiya babu, sai dai akwai wacce take jin daɗin idan mijinta zai kawo tana jin daɗi. Saboda wannan ba ta da wannan babban matsalar ta sanyi da ta yi mata illa. Akwai kuma wacce ba ta jin sha'awa, to sanyi ne. Ba kya ji idan za ki kawo, sanyi ne. In ma dai babu sanyi dai akwai wata matsala da ta miki togajiya ta hana ki jin wannan daɗin da kowace mace take ji. To uwar gida, idan ya kasance dai baki da kina da wannan matsalar, to ga abin da ya kamata ki samu ki haɗa daga bakin Dr. Zee ɗinku. Insha Allah in dai kika haɗa wannan haɗin, to za ki gane ma shin kina da larurar ko kuma a'a hakan kike. Kin fahimta ai? Saboda zai wuya a ce wai ga mace wacce kuma namiji zai taɓa ta yi abin da zai da ita amma ta kasa jin wannan daɗin. Ina, babu, sai dai idan wata matsala ce ta miki togajiya. To ga wasu abubuwa guda huɗu da Hajiya Dr. Zee za ta bayar, ‘'yar uwata mata, wato wanda za ki haɗa. Na farko za ki samu cikwi. Ai uwar gida ta san menene cikwi. Cikwi dai, idan babu cikwi za ki nemi nonon raƙumi. Za ki samu dabino, dabino mai laushi irin na Saudiya da ake zuwa da shi mai ƙaramin ƙwallon nan a ciki, sai kuma ki samu zuma. Idan uwar gida, idan cikun kika samu, daddaka shi za ki, ki sa mishi ruwa ɗan kaɗan, sai kuma ki samu wannan dabinon naki, wato na Saudiya mai laushin nan, sai ki zuba a ciki, sai kuma ki samu zuma ki mai kyau, ki saka cokali 3. Yawwa, cokali 3. Uwar gida, za ki samu madara mai kyau ta gari, ita ma za ki zuba, ki dinga sha kullum bayan sallar magariba. Bayan sallar magariba. Idan baki samu cikwi ba uwar gida, ki yi amfani da nonon raƙumi. Ki samu dabinon ki kamar guda 10 mai laushi, mai laushi irin na Saudiya nan da suke zuwa da shi mai ƙaramin ƙwallo a ciki. Insha Allah. Ga masu son magungunan Hajiya Dr. Zee, Hajiya Dr. Zee tana da magunguna waɗanda za su ƙara miki ni'ima, za su sa miki sha'awa, za su ƙara miki matsewar gaba, gabanki ya matse, ya ciko, ki zama cikakkiyar mace wacce mijinta zai alfahari da ita. Wa'innan magunguna na ba za su hana ki, za su hana ki ki bora a gidan miji. Insha Allah, za ki iya tuntuɓar Hajiya Dr. Zee idan kina buƙatar magungunan ta sanyi. Insha Allah ba su ni'ima, akwai ta da gumba kala-kala, akwai ta da turarukan humrori masu kyau masu inganci. Hajiya Dr. Zee tana tura da kayanta duk inda mutum yake. Za ki iya tuntuɓa ta a kan lambar wayata 081 45 28 95 92. Assalamu alaikum.